Matsala in faɗi dan ya kasance menene ‘yar uwa aya ce ga sauran ‘yan uwa mata. Suka zo suka ce sai bayan nan bawan Allah nan zama na auratayya ya tsakanin kuma da haɗu tsakanin da ita, tsakaninta da shi. A lokacin ta taɓa sanin mijinta ya yake, ya taɓa saninta, to soyayya ta ƙara haɗuwa, zumunci ya ƙaru, shaƙuwar juna ta ƙaru ‘yar uwa. Bayan nan abin ya haukata kuma ya fida abubuwa ga sunan iri da iri. Sai ya zama ma inda yake bata maganan da inda yake kyautata mata, yake ganin dai lalle wannan ba laifinta ba ne, to kuma abin sai aka fito daga wata ƙofa. Wannan fa ba iya nuna cewa ba ai tayi ne ya kullu kawai, dama Allah subhanahu wataala ya so ya jarraba ta. Tunda ayar da ta fara faɗa dama su wane ne bokaye suna koyan abin da za su raba tsakanin mace da miji, amma babu wanda suka isa su cuta, ba wanda suka isa su raba, sai Allah subhanahu wataala ya kadarto dama wannan zaman ya ƙare. Baiwar Allah nan suka zo ake wannan zama, ta ce to wallahi da addu'a take yi kullum Allah ya shirya ta, in kishiya ce take mata. Ta ce sai ta ce to da ni take wasa fa, ni ma fa zan motsa abuna. Menene abin nata? Allahu akbar. Tana faɗin haka wallahi baiwar Allah nan sai daga bana ya faɗi. Shi nake cewa za ta ita ma ta je ta nemi ita ma bokanta. Sai ta ce sai na rufe ta da hasbi Allahu ni'mal wakil. Kullum abin da ta ce shine a bakina wannan zikiri, hasbi Allahu ni'mal wakil ala man zalamana, hasbi Allahu ni'mal wakil ala man zalamana. Ta ce wallahi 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 tun daga lokacin ta yi imani da Allah, Allah ya ebe mata kwanciyar hankali. Wannan sihiri da ta mata ta rasa miji, ta ce ita kuma Allah subhanahu wataala ya maida mata martani. To ƴar uwa kina tunawa a faɗata ta baya, inna Allah yudafi 'anil ladzina amanu. Allahu akbar. Allah subhanahu wataala ya kara ta, ya yi haƙuri da ita, ko za ta dawo kan hanya. Inna Allah yumhil wala yuhmil. Allahu akbar. ‘Yar uwa baiwar Allah nan ta riga ta yi nisa. To a lokacin Allah ya nuna mata cewar da wa take jayayya da shi take ba da wannan baiwar Allah ba. Ta ce wallahi wannan hasbi Allahu ni'mal wakil, gaba ɗaya Allah ya ebe mata kwanciyar hankali. Allah ya haɗa ta da wata larura, ta ce wallahi babu inda ba ta tafi asibiti ba aka rasa menene yake damunta. Babu lokaci. Tunda shi sihirin inda take faɗi ta ce ita an gaya mata an ce duk ran da yake ɗakin ta wani abu ne sahirin yake ba su. Za a riƙa zare guda ake ajiye. To duk lokacin da aka zare wannan an zare ba zai mazakutar shi an ajiye, babu wani amfanin da zai iya. Kuma ko iya ɗakin ta in abin ya gewayo ɗakin amarya ne ba zai iya wani abin kirki ba. Ta ce wallahi Allah ya ebe mata zaman lafiya, ya ebe mata jin daɗin rayuwar duniya, ya haɗo ta da wata cuta har yanzu maiwar Allah nan bata warke ba, an rasa kuma menene yake damunta. Wanda har ta zo ta ce ta sama haka, ta ce ni kaina na sama hata, na roƙi Allah kuma subhanahu wataala ya sama hata, ya sauko mata afuwa saboda ƴaƴanta ba saboda ita ba, har ta mutu ta bar wannan yara ƙanana marayu. Wallahi baiwar Allah nan tana faɗin wannan kissa ta jama'a, na yi mamaki, na ga al'ajabi, babu abin mamaki a cikin ayar Allah subhanahu wataala. Wannan aya ce ta Allah ya nuna mata. Mai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idza ahabba Allahu 'abdan ibtala faman rada fa alaihi rida wa man sakhat fa alaihi bis-sakhat. To wannan Allah subhanahu wataala ya jarraba ta, kuma ta yadda da jarrabar da Allah ya mata, ta ci nasara, ta ci jarrabawa, ta yi haƙuri. Allah fa subhanahu wataala a lokacin fa ya nuna kuma daman qadir ne muqtadir, Allahu azim, Allahu rahim. A lokacin yar uwa Allah iya ɗaukan mataki akan ta wannan baiwar Allah. A lokacin Allah in ya ga dama duk abin da take banza take wa, amma Allah ya so ta da wani lada mai ɗimbin yawa da wata ɗaukaka wadda inda take faɗi ta ce wallahi har yau mijinta sha yake a girman duniyar nan bai gaba matar da yake ganin girman ta idan shi kamar ita. Yar uwa bata aure shi don kuɗin shi ba, bata aure shi ba don jin daɗi, da ta aure shi don ta bauta wa Allah, ta rinka taƙarrabi da bautarta ga Allah subhanahu wataala da kyautata wa mijinta, kuma hakan ta yi. Ta zauna tsawon wannan lokaci yar uwa a cikin wannan jarrabawa wanda cikin mu ba kowa ba zai iya ba, sai wanda Allah subhanahu wataala ya sa iya da wannan rabo. Wannan baiwar Allah wallahi har yau har gobe ciyon da yake damunta an rasa ko menene. Tace ita addu'ar da take ba dan ita ba wannan baiwar Allah abin da ta mata, amma zuciyar musulunci da ƴan yaran da za ta bari yau in ta tafi ta bar su. A ciki ƴar uwa Allah ya ɗebe mata kwanciyar hankali, a ciki Allah ya ɗora mata wannan jarraba, ba sai da lafiya ba za ki wata fitinar. To.
To ya ke yar uwata da kike gewayawa gidan mugayen malamai, gidan bokaye, wallahi ki ta kanki, ki ta kanki yar uwa. Ki san da wa kike jayayya, ki san da wa kike sa'insa, musamman a ce yar uwa Allah subhanahu wataala ya gama ki da kishiya mai tsoron Allah wanda ta kama Allah da Allah ta yi imani. Wallahi in kika ce zaki ja da ita, ke ce gajiyayya kuma ke ce hallakakkiya duniya da lahira. Kuma duk abin da kika yi sai an miki tun daga duniya kuma tun daga kanki. Kuma wannan baiwar Allah in ba Allah ba ya so, wallahi a cikin iyan nata da ta haifa, inda ta haɗa uwayen baiwar Allah nan da bakin ciki, Allah sai ya haɗo ta da nata rabon ita ma a cikin ƴaƴanta. Irin sihirin da ta mata, Allah subhanahu wataala dan ya nuna mata aya, zai iya haɗawa a cikin ƴaƴanta ita ma a samu wadda za a mata don ta ɗanɗana ɗanɗanan da uwayen baiwar Allah nan suka ji, ƴarta ta ɗanɗana abin da wannan baiwar Allah ta ji. Kuma ko Allah subhanahu wataala bai mata haka ba, ai yanzu ma an gama ɗora mata jarrabawa, tunda san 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 mijin ba ta yarda ya kusance ta, san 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 ta kanta take, ba ta da lafiya baiwar Allah nan. Ta ce a taimaka a yi mata addu'a, Allah ya yi mata abin da take ji, Allah kuma ya dawo da su kan hanya masu irin wannan mugun halaye. Dan haka ya ke uwa da kika iya hasbunallahu ni'mal wakil, kake ce ala fulana kawai alaman zalama na, tunda baki san ba wanda yake cutar ki sai Allah subhanahu wataala ya sani. Wani kawa ce kin ɗauke ta masoyiya, ita kuma miƙiyar ki ce a cikin zahirinta, a cikin baɗininta, inda ta san inda za ta yi ta hallaka ki ko ta fidda ki daga cikin ni'imar da take ciki, wallahi ita ce farkon fito ki daga cikin rufin asirin da kike ciki. Inda ta san inda za ta ebe miki lumfashi, wallahi babu wanda zai fara ɗauke lumfashin shi, lumfashin ki sai ita, amma kuma kin ɗauke ta ‘yar uwa ki ce ko aminiyar ki ce ko makwabciya. Dan haka duk lokacin da zaki hasbi Allah ki alaman zalamana. ‘Yar uwa, da haka nake so in ce muku mu yi haƙuri akan me wannan aya ta Allah subhanahu wa ta'ala a cikin suratul kahf, wanda duk lokacin da na fito na tunatar inda nake ba mu haƙuri, wannan aya ta isa ta ba mu haƙuri, inda Allah ya ce mana ba'da a'udhu billahi minash shaitanir rajim, fasbir nafsaka ma'al ladina yad'una rabbahum bil ghadati wal 'ashi yuriduna wajha wa la ta'du 'aynaka anhum turidu zinata al hayati ad-dunya. Allahu akbar. Yar uwa, ki haƙuri, ki barki a cikin mu nan ɗalibai, mu ma da malamanmu da muke haƙuri a cikin su. Yar uwa, kada ki ɗauke idon ki ko can ko nan, sai kin yi haƙuri, sai kin jure. Dan mai yar uwa? Dan mu samu tsira, mu samu kuɓuta ta duniya kuma da lahira, mu samu nutsuwa, mu samu kwanciyar hankali, mu samu ci gaba, mu samu jannatul firdausi. Dan haka yar uwata, da haka nake so in ce miki ki biyo ni mu tafi mu bi malamanmu, kada jirgin nan ya tashi ya bar mu. Jirgin zuwa firdausi shine jirgin haƙuri. Da haka nake so in gaya muku, in sanar da ku ƴan uwana musulmi, ƴan uwana mata, duk inda kuke a doron ƙasa, ga wannan group da zan haɗo shi da wannan faɗakarwa tawa. Duk inda ɗa namiji ya shigo mana, mu da shi hisabi sai a gurin Allah subhanahu wa ta'ala. Duk inda wata mace ta shigo mana da muguwar niyya, mu da ita hisabi sai gurin Allah. Mata muke nema na sunna, mata muke nema masu tsoron Allah, mata muke nema wanda suka amsa sunansu, mata muke nema wanda suke so su kama hanya. Duk lokacin da hakan ya samu ‘yar uwa, ki nemi shawarwari da kwai malumma wanda mu ma ɗalibansu ne, da ikon Allah za su ba mu nasihohi, za mu fito mu gaya muku. Din da wasu mazansu ba su ba da izini ba su fito da muryarsu. Za ki nemi nasiha gurin malama, za ki nemi shawara, mustashara ce ta gaya miki abubuwan da za su fidda ki hakan in ta same ki. Amma group ɗin nan sharaɗin shi shine, ‘yar uwa, duk lokacin da kika turo ko hoto ne ko wa'azi ne, a lokacin za ki ji ba kya cikin group ɗin, dan saboda kwai mutane masu ɓata group, masu ɓata imani, masu ɓata addini, wanda sai ana cikin wa'azi Allah ya ce annabi ya ce, sai su fito da wani kayan batsa ko wasu waƙe-waƙe. Don haka in kin san dan ki tura-tura ne, ba a tura komai ko kayan talla, kai duk abin da kika tura a cikin group za ki ji ba kya nan, yar uwa. Don haka in kin riƙe sharaɗi, ki shigo cikin group ɗin nan. Gashi nan zan haɗo ku da wannan group da aka buɗe mai albarka a wannan rana ta yau mai albarka, ranar Juma'a. Allah ka ba mu alkhairan da ke cikin shi. Duk lokacin da Allah ya ba mu iko, za mu fito mu tunatar da ƴan uwanmu mata akan auratayya, akan zamantakewa, akan abin da Allah ya yassara wanda ya shafi ƴa mace. Don haka ƴar uwa, ki biyo, ki shiga, ki jarraba, za ki ƙaru. Kuma in kin ga Baki da buƙatan shi, ki aikawa wata ƴar uwarki musulma, za ta ƙaru. Allah ya sa mu amfana. Allah ka sa abin da zami dan kai zami. Allah kuma ka sa tukuicin mu gidan Firdausi ne. Dan haka wannan jirgi shine jirgin zuwa Firdausi, ƴar uwa, jirgin mai jirgin haƙuri. Ki biyo wannan group ɗin matan sunna. Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ikon faɗin gaskiya ciki, faɗin daidai. Inda na faɗa daidai a cikin wannan nasihohi da wannan faɗakarwa, Allah ya ba mu lada da ni da ke mai saurare na, da ke da kika tura, da ke ke ma yar uwata. Inda kuma aka samu tuntuɓen harshe ko aka yi kuskure, Allah ka gafarta mini, ya gafarta muku, ya gafarta mana baki ɗaya, da mu da mahaifanmu da masoyanmu. Allah ya haɗa mu da ku a cikin jannatul firdausi. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Yan uwa, mu yawaita wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama salati. اللهم صل وسلم على نبينا محمد. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ونبيك محمد صلى الله عليه وسلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.